Ya kasance ka yi recording, wanda ya kasance cewa ka yi recording ɗinsa na sauti ne, na menene ko menene a cikin wayarka, inda ya kasance cewa ka yi typing ɗinsa ka kuma ka rubuta shi, to a wannan application ɗin zai maka saving ɗin. Ka gani, ga nan dukkanin abin da kuma sannan ga a sanda percentage ɗina nawa ne saving ɗin wayannan abubuwan, ga shi nan. Sanda percentage ɗin wayata nawa ne saving ɗin wayannan abubuwan, ga shi nan. Hatta bidiyo da ne wanda ne saving ɗin su ne saving ɗin sautin su, hatta bidiyon da ne recording ne sautin ɗin ne saving ɗin sautin su, gashi nan. Wannan application ɗin ga nan duk ya mini saving ɗin ko mene da abin da na rubuta da keyboard ɗina, to wannan application ɗin zai clip ɗinsa ya mini saving ɗinsa a cikinsa. Wannan application ɗin sunansa Type Keeper. Type Keeper wannan application ne da zaka iya zuwa ka je ka yi downloading a Play Store kai tsaye. Kuma sannan wannan application ɗin free ne, zaka iya amfani da shi, free ne wannan application ɗin. Ka gani, ga nan har da recording da menene, ga nan duk recording ɗin da ne saving ɗinsa, gashi nan. Dukkanin dai wani abu da na rubuta dai da typing na keyboard ɗina, to wannan application ɗin zai mun saving ɗinsa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ka ziyarci YouTube channel ɗin mai suna Ibrahim Tech kai tsaye, ka danna wannan profile ɗin namu. Da zarar ka danna profile ɗin mu, zai kai ka zuwa YouTube, sai ka danna wannan link ɗin na da ke bio ɗin mu, kai tsaye zai kai ka zuwa YouTube channel ɗin mu. Kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ko sannan kai following ɗin mu a wannan page. Mun gode.